Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ƙuruciyar Minal kashi na 14, wanda marubuciya Miss Aunty Clobanti ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Zakiya da mamaki da kuma kishi ya cika ta ya sa ba ta yi wata wata ba ta ce, "Au, ashe ke ce wannan dabbar wacce talauci ya dama aka yi auren jari? Ai da kin sanar da ni cewa kuna buƙatar kuɗi, da na baki wanda za a ciyar da danginki baki ɗaya, ba wai ki ƙoƙarin haɗa kanki da ni ba, jakar baiwa. Bai ki haɗa min ti kamin na saba miki." Minal kam yau da ba don sharaɗin da Yazid ya gindaya mata ba, da babu abin da zai hana ta shukawa Zakiya rashin mutunci, amma tana tsoron kada wancan azzalumin ya kashe ta, don ta san sojoji ba mutunci ba ne suka cika, bari imani ko tausayi. A hankali ta koma kicin ɗin, sannan ta haɗo mata shayin domin Atine ta nuna mata komai da yadda za ta yi amfani da su. A bakin ƙofar ɗakinta ta tsaya ta shiga. Zakiya ko tana shiga ɗakinta ta faɗa kan gado, ranta ya yi wani irin ƙuna. Can wajen minti 10 ta ji shiru, da haka ta fito domin ta antaya wa Minal rashin mutunci. Haka daidai lokacin da Minal ta aro jarumta ta ɗaura hannunta a kan handle ɗin Zakiya ta buɗe ƙofar a zafafe. Aiko take kofin shayin ya watsu musu dukkaninsu su biyun, wanda ya mafi zubowa Minal ɗin, sannan ya faɗi ya fashe. Wani wawan mari Zakiya ta kwashe ta da shi kamin ta ce, "Buhun bala'i, ke wace irin daƙiƙiya ce dabba, kina abu kamar jaka? Saboda tsabar baki da hankali bare lissafi shine za ki kama ki zuba minti a jiki. To dan matsiyacin ubanki ki gyara nan wurin, sannan ki haɗo wani kamun in fito daga wanka." Minal ta ɗago daga nan idanunta ta nuna Zakiya da ɗan yatsa, kana ta ce, "A hirɗinki don haukarki ta ƙare a kaina, tunda da ni kike kishi, amma kada ki kuskura ki ƙara sako da iyayena, kuma ba za a haɗo shayin ba, in ga abin da za ki yi." Tana faɗin haka ta sa hannu ta fara kwashe glass ɗin. Zakiya kuwa hargitse ta nufi side ɗin Yazid kamar wata zakanya. Buɗe ƙofar ta yi ta gan shi ya fito daga wanka, da alama kwanciya zai yi. Yazid ko mayatar ke cinsa ya kasa jurewa, ya yi azumin, ya addu'a, ya sha magani, amma kuma duk yadda yake yi abin nashi kullum tasowa yake. Yanke shawarar gwara ya je Zakiya ko ne ya samu ya mishi buƙatarsa da babu gwanda ba daɗi. Gwara ya je ya yi yanda ya saba ya ɗan yi maneji abin shi, don shi kam haƙuri kawai yake yi shekara da shekaru, ba wai don yana gamsuwa ba tunda suka yi aure da Zakiya. Sai ga shi Allah ya aiko masa ita tsuntsu gasasshe daga sama. Ganin yanayinta ya sa ya ce, "Matas, ya aka yi ne?" Yana kashe mata ido tare da fara takowa zuwa gare ta. Tsaki ta ja domin ta gano me yake buƙata. Ta fara hura hanci tana jijjiga ta ce, "Baby, ka ga irin ta ko? Ka ga abin da mom ta yi ko? Gashi nan yanzu ta aro maka wata ƙasƙantacciya, kuma ma abin haushin wai dan tsabar fitsara har ta dubi ido na na sa ta aiki wai ba za ta yi ba, kuma har da nuna ɗanya." Rungumar ta Yazid ya yi don shi baya son irin yadda take yi wa mahaifiyar shi. Shi yasa duk sanda ta fara yi zai ƙoƙarin kawar da magana. Ina ta dage sai su yi faɗa. Ture shi ta fara yi, "Don Allah ka cika ni. Kai ko wani lokaci ana serious abu sai ka zo ka wani hau ka ni, ba na son jaraba. Kallonta kawai yake tare da murtuke fuska kamar ba shi ya ga mai mata kalar tausayi ba. Sannan ya hankaɗe ta kaɗan daga jikin shi ya ce, "Zakiya, yanzu akan haƙƙina za ki kira ni jarababbe? To gashi nan na bar miki ki jiƙa ki sha.
Ni ma zan riƙe abina. Rigar baccin da ya kan gadonsa ya ɗauko ya zura sannan ya kwanta tare da cewa in kin gama za ki iya rufe min ƙofar ɗaki sannan ya juya. Bai ji takunta ba kawai ji ya yi a rungumo shi ta baya. Bai ce mata ƙala ba yana ji tana shafa ƙirjin shi a hankali. Wani mugun kuma jahilin filin ke taso mishi amma ko ɗar bai yi ba a hankali ya ji ta fara saukar da hannun shi. Hannunta tana so ta kama fuskar shi ya da ya fuskance ta. Da ya ji fara isar shi ya tashi ya miƙe ya cire hannunta ya yi wulli da shi. Kana ya fara magana a harzuƙe. Wai me kika ɗauke ni ne? Ko kin ɗauka jaraba ta har ta kai na zama bani da zuciya ne? To na ce ba na so. Hannunta ta kai za ta riƙo nashi ya ce kar ki kuskura ki taɓa ni kin ji na faɗa miki. Ta ce ba baby ka yi haƙuri mana. Ka san raina a ɓace yake lokacin shi ya sa na faɗa haka. Harara ya watsa mata kana ya kwanta wanda ya sa ta fahimci cewa ya ɗan haƙura don haka ta fara aika masa da saƙonni masu barin ƙwaƙwalwa. Haka da agogon nako a hannu yake don haka bai yi wasa da damar shi ba. Sai dai kash Zakiya tana jin ta samu ta ce ita fa ta gaji. Yanzu na jin ta kuma ransa na ƙuna don shi ko ina bai je ba. Don Allah ni dai ka ƙyale ni kawai. Jincak ya tsaya kana ya bar jikinta hakan ya sa ba ta ƙarasa faɗar abin da ta niyya faɗa ba. Sannan ta dube shi aikowa ta jijiyoyin kansa sun tashi saboda ɓacin rai. Ƙofa kawai ya nuna mata da hannu don shi kanshi. Tsoron motsi yake don gani yake babu abin da zai hana shi yi wa Zakiya dukan kawo ga a daren nan. Wato abin da ya dan abin da ya kawo ta kenan ta ƙyale shi ko? Zakiya na ganin haka ta san ta kwafsa domin ko kuwa ta ɓata mishi rai ba kaɗan ba, wanda hakan ke nufin ba zai hukunta Minal ba, tunda dama ta ba da kai ne saboda ta ci uban Minal ya ci uban Minal gobe shi yasa. Aiko dole ta gyara kafin reshe ya juye da mujiya. Matsowa ta yi kusa da shi ya ce, ki fita na ce. Ƙofa ya nuna mata tare da maimaita mata cewar ta bar masa ɗaki. Rungumo shi ta yi ta ce, ya ce ban san iskanci, ta ce ban ƙoshi ba ne. Wani harara ya watsa mata irin me kika mayar da ni. Kafin ya yaki ce ta ya faɗa bathroom yana mai jin zafin hali irin na Zakiya. Sam daga buƙatar ta ta biya shi kenan shi kam ko oho. Son kai ya yi mata yawa. Haka ya dinga sake-saken shi ya wanka tare da na tsarki sannan ya fito. Ko da ya fito bai same ta ba don haka ya shirya abinsa ya kwanciyarsa. Zuciyar shi cinkushe ga kuma wutar da ke addabarsa yana jin kamar zai yi hauka. Ba shi ya bacci ba sai wajen ƙarfe 2:30 domin juye-juye yake ta yi da ya ga babu sarki sai Allah. Kawai ya fara kuka hawaye na bin kwancin shi. Ga wani mugun abu mai zafi da ya tsaya mishi a zuciya game da abin da Zakiya ke mishi. A ɓangaren Minal kuwa kwashe ceramic ɗin ta yi tana kukan takaici da baƙin ciki. Ita a yanzu a haka za ta ƙarashe rayuwarta cikin bauta. Allah ka kawo min ɗauki shine abin da take faɗi. Tana gama kwashewa ta zubar ta gyara wajen sannan ta tafi ɗakinta wanda ta shiga ta daɗe kamar yadda ta saba. Ko me take yi oho mu je dai zuwa daga nan za mu gano. Fitowa ta sannan ta tsaya a gaban madubinta ta ci gaba da abin da take yi a banɗaki. Kullum tun tana gida har ya zame mata jiki in ba ta yi ba ba ta jin daɗi. Bayan ta gama shirye-shiryenta ta yi alwala sannan ta kwanta tana mai nazarin rayuwarta. Zakiya kuwa ko da ta je ɗakin ta faɗawa gadonta ta yi tana mai tsaki kana ta ce kai ka sani idan jarabarka ta matso ka Ka zama ka zo ne sannan ta bagire da barci za ka neme ni. Ba tare da ta yi ko tsarki ba balle wankan tsarki ko makamancin shi. Allah ya kyauta. Washe gari da safiyar Minal sai 7 tukunna ta fito yin aikinta wanda take yin shi bisa ƙwarewa. Bayan ta kammala ta koma ɗaki. Ta yi wanka ta shirya cikin atamfa blue mai cycle yellow, sannan ta zauna a kan kujera tunda ba ta da abin zama a gado tana karanta wasiƙar jaki. Banko ƙofar ɗakinta ta ji an yi, take jikinta ya ɗauki rawa domin ta san cikin biyu ɗaya ne, ko mijin ko matarsa. Aiko Yazid ne yana wani yatsune fuska kamar ya ga kashi. Sannan ya ce, wato ke ga ki hamshakiya, in ba da umarni ki taki. Sai ya yi murmushin gefen baki, to ai shi kenan, kin ga kuwa ko ba komai za ki rage wa wannan injin wankin aiki, wanda ke nufin bil ɗin NEPA da kuma kuɗin gas zai ragu. Domin daga yanzu ke za ki dinga wanke min singlets da boxers ɗina, mara mutunci kawai. Yazid kenan, sai ka ce kuɗin bil ɗin wani abu yake rage mishi. Za ki tashi ki je ɗaki na ki ɗebo su yanzu ko sai na wanke ki da shi da mari a shegiyar fuska nan taki. Jiki na rawa ta miƙe za ta fita, ya ce dakata. Ta jiyo wannan karar ranta ɗan ɓaci. Ya ce ya zama dole ki bi umarnin matata. Bata san lokacin da ta yi kicin kicin da ido ta ce wallahi nan ne kuma kayi ƙarya na tsi. A guje ta fita domin yunƙurin da Yazid ya yi zai kamo ta. Ya gwabe bakin da kamar zai bi ta, sai ya fasa ya nufi dining area. Yana mamakin wai yarinyar nan ce ke masa irin wannan rainin wayo da fitsara. Zuciyarsa ta ce masa me kake tsammani daga yarinya talaka kamar ta, in ba ta yi fitsara ba ma ai sai Allah ya tambaye ta. Faɗi dai gaskiya babana. Dining room ya shiga abin shi ya haɗa tea ya sha tare da cin plantain bai fi biyar ba. Sannan ya wuce gym room ɗin shi. Minal kuwa ko da ta ɗauko kayan wanke su ta yi tas sannan ta shanya ta koma ta nemi abinci ta ci. Za ta koma ɗakinta ta ji ana cewa ke asararriyar baiwa zo nan. Jiyowa Minal ta asale kawai sai kalaman Yazid ya faɗo mata. Wani irin kallo take yi wa Zakiya a kowane lokaci. Za ta iya mata illa. Zakiya kuwa duk da tana shakkun kaftin ya yi wa Minal ɗin magana. Ko bai yi ba amma ba za ta bar ta ta ci banza ba. Za ki rama ne? Shiru Minal ta yi. Zakiya ta taɓa baki kana ta ce zo ki min tausa. Wani rara ta zabga wa Zakiya a ranta ta ce wallahi baki isa ba sai dai mijinki ya kashe ni. Tasowa Zakiya ta yi tana nufo Minal domin ki tafi. Minal kuwa rayawa take a ranta irin rashin mutuncin da za ta antaya wa Zakiya idan ta taɓa ta, don ita ba jaka ba ce. Yazid ne ya shigo cikin isa, fuskar nan kamar bakin hadarin da ya taso daga yamma. Ƙamshin turare ne yake yi. Kuma ƙanshin turaren ne ya sanar mata da isowar shi. A take ƙirjin Minal ɗin ya buga kana tsoro ya shige ta. Amma kusan ta kai taurin kai. Bata nuna ba sai dai tana ji jikinta har makyarkyata yake. Wajen siya iso ya watsa Zakiya kallon me yake yi a nan, tsaki ta ja ta wuce. Ko da ya jiyo ganin inda Minal ke tsaye ya ga MT ta arce. Zakiya kan ficewa ta yi daga gidan tana cewa Malam Sule idan ya ɗauko yaranta kar ya kai su gida. Ya kai su ya siyo cupcakes kamin ya kawo su boutique ɗinta kamar yadda ya saba. Ya ce to Hajiya insha Allah. Ta wuce abinta cikin motar ta 4matic ta wuce. Sama ya haura da rai cikin ɗakin Minal ya shiga ya same ta tana ajiyar zuciya ya ce biyo ni. Ta dago idonta ta kalle shi domin neman ƙarin bayani. Wani electric shock suka ji dukkaninsu su biyun kamin ya waske ta hanyar cewa ko ba za ki iya zuwa ba ne, kin kafe ni da ido munafuka.
Shiru still ta yi ya fice, ita ma ta bi shi sibil-sibil tana mai gyara zaman yellow hijabinta. Ko da ta shigo ɗakin, akan couch ta same shi zaune. Ya ɗaura ɗaya akan ɗaya ya ce, "Ba za ki iya ƙarasowa ba ne?" A hankali ta tako ta tsure duk da bata bayyana hakan ba. Ta tsaya a ɗan gefen shi, ya ce, "Matso kusa," tare da mata alamu da hannu ta ɗan ƙara matsowa. Harara ya buga mata tare da cewa, "Cinye ki zan yi." Ta girgiza kai tana mai ƙarasowa. Da ɗan sauri tsayuwa ta a kan shi. Ya kamo bakin hijabin ta ya janyo ta ƙasa. Ɗan kara ta saki domin hijabin ya ɗan kurje gefen wuyanta. Kana bisa kuskure ta ɗan taka ƙafar shi kamun ta zube ya ce, "Dan ƙaniyar ki haka za ki tsaya a kan yayanki?" Ta girgiza kai ya ce, "Baki da baki?" Ta ce a'a. Harara ya kwaɗa mata yana mai haɗawa da rankwashi kwas a tsakiyar kanta. Ya ce, "Baki san an taka mutum haƙuri ake bashi ba?" Girgiza kai ta yi alamun ta sani. Tana rarraba idanu don rankwashin ya shige ta sosai. Jawo ta ya matse lips ɗinta yana kalla ya ce, "Wato gani sarkin mahaukata ko? Ina magana kin ba wa banza ajiyata." A hankali hannunta na rawa ta ɗaura a kan nashi alamun ya sake baki za ta yi magana. Idanunta ya cicciko da hawaye saboda raɗaɗin da bakinta ke mata. Shi kuwa wani iri ya ji ba shiri ya saki baki. Bakin kana ya kau da kansa gefe domin jin wani iri da ya canji a jikin shi. A hankali cike da ina ta ce, "Ka yi haƙuri, na taka ka." Tsigar jikinsa ne suka miƙe gaba ɗaya yayin da hawayen da take ta ɓoyewa ya samu nasarar sakowa. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Na ce miki ki min wanki shine dan kin raina ni kika min jiƙa-jiƙa ko?" Muryar tana rawa ta ce, "Wallahi mai kyau na yi, kaga hannuna ma." Ta nuno masa gefen hannunta yadda ya ja kamar ka taɓa jini ya fita. Tsabar yadda ta dirji kayan. Tsaki ya ja ya ce, "Rakuwar banza, don kin wanke singlet uku da boxers uku. Shine wanda na sa jiya shine zaki na wani nokewa kamar marainiya." Bata san lokacin da ta ce ai dai na fi wasu wasu. Jiyowa ya ɗan zabure don bai yi expecting ɗin za ta mayar mishi da magana ba. Hannu ya sa ya buge bakinta ya ce, "Za ki tashi ki bar gefe na ko sai na ki in canja miki halitta?" Da sauri ta bar ɗakin tana mai zub da ƙwalla. Lallai ta yi kuskuren amincewa da zancen auren nan ba tare da ta saurari kowaye shi ba da za su aura mata ba, sai a yanzu take ƙara ganin wautarta. Ɗakinta ta koma ta tsaya gaban madubi tana kallon yadda ta yi kyau duk da kuwa ba abin da ta shafa balle foda, amma idanu sun ɗan faɗa ciki sannan ta zama kalar tausayi, babu walwala a tattare da ita. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiyar wa Minal, yanzu har ta yi wata 3 a gidan kaftin tana yin aikinta kamar kullum. Ko da yaushe suka haɗu da Zakiya in ta gama bambaminta Minal kawai ce mata take, "Allah ya baki haƙuri," sannan ta wuce. Ita kwa Zakiya babu abin da ta tsana kamar ta yi ma mutum rashin mutunci, ka nuna abin bai dame ka ba. Don haka sai ta yi ta kumfar baki tana cika tana batsewa. Minal kuwa gani take kamar Zakiya ta ci noti domin kallon mahaukaciya take mata. Tana buƙatar sabo hakan ya sa ba ta tanka mata ba har ta yi ta gama ta yi gaba. Anti Fauzi ta kawo mata ziyara har sau biyu inda take ƙara jaddada mata girman aure da kuma yadda za ta zauna da abokiyar zamanta lafiya. Ita dai Minal kunne kawai take kasa cewa komai a ranta. Ko tana cewa cap ai baki san halin abokiyar zamantawa da mijinta ba, da ko zancenta ma ba za ki so mu yi ba. Yau saura kwana 3 auren Zaliha inda gobe ne za a yi kamu. Minal na son tambayar kaftin izini tun wancan satin amma tsoro take. Yau kan shahada ta yi ta turo ƙofar ɗakin. Da ya sallama a bakinta aiko abin da ta gani shi ya ɗaga mata hankali. Kaftin ya fito daga wanka daga shi sai gajeren wando fari kal da bathrobe wanda ya bar shi haka ba tare da ya ɗaure igiyan shi ba.
Wanda ya sanadiyar nuna dukkan ilahirin faffaɗan ƙirjin shi mai ɗauke da gashi kwance lullub. Rikicewa ta yi maimakon ta fita sai ta faɗa banɗaki, har kuwa ta zame ta faɗi sai a ƙasa inda ta buge makunnin shawa ɗin ta gurɗe kafanta. Salati ta saka tare da sakin wata gigitacciyar ƙara. Hawaye kuwa tuni sun daɗe da fara ture junansu wajen sakowa yayin da ruwa ya mata shakaf. Kaftin dai bai san ta shigo ɗakin ba ya a take ya nufi ban ɗakin. Ganin ta shami-shami a ƙasa ta jike da ruwa jagab ya sa shi jan tsaki. Tare da cewa ke da ubanki me ya kawo ki cikin banɗaki bayan yau ba ranar wankewa ba? Kuka kawai take kafin ta ce dan Allah ka taimaka mini. Ƙafata. Tsaki ya ja kamar zai fita amma yadda take kuka ya sa ya ga ba zai iya barinta ba. Ya sa ya miƙo mata hannu, ai kuwa hannunta ta miƙa. Ta riƙe nashi take suka ji kamar sun taɓa wayar wuta. Ba shiri ya saki hannunta, jijiyar jikin shi sun fara mimmiƙewa wanda ya sa shi cewa kai dai kaya asara ya zai da a cikin zuciyar shi mutum sai masifa. Sake miƙo mata hannun ya ɗaga ta ɗingishi ta soma su fita ya ce dakata, me kike nufi? Kallonsa take alamun neman ƙarin bayani. Ya ce au da ke a haka kike nufin za ki shiga ɗakina ki jiƙa mini da ruwa saboda 'yan garinku ba su da lissafi? Ɓata fuska ta yi cikin ranta ta ce ba dai garinmu ba wallahi. To yan uwa, nan za mu dakata sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.